Amma fa da farko ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Rundunar sojan Amurka ta ce dakarunta sun kai wasu hare-hare da dama a yankin da 'yan Huti ke iko da su a Yemen, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin. A cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Talata, na sojin Amurka ta tsakiya ta ce an kai hare-hare a babban birnin ƙasar Yemen, Sana'a, tare da yankuna a gabar teku da 'yan Huti ke iko da su. Jiragen ruwan sojin Amurka ne suka kai hare-haren a ranakun 30 da 31 ga watan Disamba, kuma sun kai hari kan cibiyar bayar da umarni da kulawar Huti da wuraren da ake kerawa da adana makamai, ciki har da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Hare-haren da Isra'ila ta yi ta kaiwa a kan asibitocin Gaza da kuma farmaki da take kaiwa a kusa da su ya durkusar da tsarin kiwon lafiyar Gaza, a cewar wani rahoto da ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar a ranar Litinin. Rahoton mai shafuka 19 ya gano cewa munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa daban-daban kan asibitoci da kuma kusa da su ya haifar da lalata yawancin asibitoci a Gaza, wanda ya haifar da ci gaba da yaƙi a ciki da kuma kewayen asibitocin da yawa, sannan ya saka tsarin kiwon lafiya ya kama hanyar durƙushewa gaba ɗaya. Rahoton ya fara ne daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023 zuwa ranar 30 ga watan Yulin 2024, lokacin da mayaƙan ƙungiyar Hamas suka kaddamar da wani harin ta'addanci akan Isra'ila, amma suka kashe kusan mutum 1,200 tare da yin garkuwa da kusan 250. Faransa ta faɗa yau Talata cewa ta kai hare-hare ta sama akan wuraren mayaƙan ƙungiyar IS a Siriya. Ministan tsaron Faransa, Sebastien Lecornu, ya faɗi hakan a wani sako da ya wallafa a shafin X cewa hare-haren sun faru ne a ranar Lahadi, amma bai bayyana ainihin wurin da aka kai harin a Siriya ba. Matakin na Faransa na zuwa ne bayan zagayen hare-hare da Amurka ta kai kan wuraren ƙungiyar IS a 'yan makonni, tun bayan da 'yan tawaye suka hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad daga kan karagar mulki. Mayakan ƙungiyar IS sun karɓe iko da yankuna da yawa a gabashin Siriya da kudancin Iraki a 2014, wanda ya janyo martanin ƙasashen duniya da ya hada da dakarun haɗin gwiwa da Amurka ke jagoranta da nufin murkushe ƙungiyar. Mayakan sun rasa yankuna da dama da suke riƙe da su a baya, amma har yanzu suna Siriya. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Rasha sun faɗa yau Talata cewa tarkacen wani jirgi mara matuki na Ukraine da suka lalata ya faɗo kan wani wurin mai da ke yankin Smolensk, wanda ya haddasa gobara. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta harbo jimillar jirage marasa matuka na Ukraine 68 a cikin dare, da suka hada da 10 a yankin Smolensk. Ma'aikatar ta ce ta kuma harbo wasu a yankunan Bryansk, Crimea, Krasnodar, Tver, Rostov, Kursk da Kaluga. Sai dai ba a samu rahotannin barna ko asarar rayuka daga hare-haren ba. A halin da ake ciki kuma, jami'an Ukraine sun faɗa a yau Talata cewa Rasha ta kai hare-hare da makami mai linzami a yankunan Kiev da Sumi. Da ƙarshe, Auckland ya zama babban birni na farko da ya yi maraba da 2025, yayin da dubban mutane suka kidaya zuwan sabuwar shekara da murna a wasan wuta da aka kaddamar daga gini mafi tsayi na New Zealand, Sky Tower. Sauran biranen duniya na shirye-shiryen shiga sabuwar shekara tare da bukukuwa da ke nuna al'adu, bayan shekara guda da ci gaba da rikici da kuma rashin zaman lafiya na siyasa. Ƙasashe a kudancin tekun Pacific ne za su kasance na farko da za su yi maraba da 2025 a Australia. Ana sa ran mutane miliyan 1 a Sydney Harbour da kuma wasu miliyan 2 a bakin tekun Copacabana a Brazil. Sai dai an dakatar da bukukuwan da ake yi a yankin Asiya sakamakon wani mummunan hatsarin jirgin sama da ya afku a Koriya ta Kudu a ranar Lahadi.
Hafiz kenan aka saurara labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To Adalla, a gobe ne idan Allah ya nufa ƙasashen duniya da dama za su buɗe sabon babin shiga sabuwar shekarar 2025 bayan ganin ƙarshen shekarar 2024 mai ban kwana. Akan haka ne wakilin Hassan Umar Tambuwal ya jiyo mana bakin, wato ta bakin wasu 'yan Najeriya.
A yayin da ya rage 'yan awoyi kaɗan a shiga sabuwar shekarar 2025, wasu 'yan Najeriya sun bayyana fatansu, wasu kuma sun ce shekarar 2024 mai bankwana an yi fama da matsaloli.
Sunana Alai Abubakar Muhammad. Fatan muna roƙon Allah shi muna canji. Rashin zaman lafiya ya yi yawa, amma muna roƙon Allah shi muna maganin wannan masifa. Gehen tsaro kuma sai wa da Allah ya yi, domin duk abin da ka faruwa gwamnati ta sani. Kowane sai akwai gwamna, kowane local government akwai chairman, akwai DPO, akwai mataimakin DPO, akwai area commander. Duk abin da ka faruwa ko ina suna gani.
Ba ganin cewa jami'an tsaron Najeriya suna iya nasu ƙoƙari?
A'a, jami'an tsaron Najeriya ba su iya nasu ƙoƙari, suna da yi yadda suka ga dama.
Malam Musa Kar, mazauni garin Ibadan. Abin da a fara ta kamar wannan kangi da muke ciki, Allah ya sanya mana shi wannan sabon shekara da za su tsaya, ya samu canjin lokaci. Don wannan lokaci da muke ciki wallahi ba daɗi. Tsadar rayuwa ta yi yawa, tsadan abinci ta yi yawa, talaka ba yadda jin daɗi. To don haka muka fata Ubangiji Allah ya sa mana alkhairi daga cikin wannan shekara.
Sunana George Bello. A 2024 mutane sun sha wahala. Wannan shekara muna fatan Allah ya da Allah kuma ya ba su ƙarfin yi, masu mulkin mu su mai da komai ya zo soki. Mu ma mu gyara ƙasar nan don dukan mu abun da muke sa ido gwamnati ya yi mana. Tun da ba su yi mana ma, daga gidan mu ma mu ma yi mana. Ka gani yanzu mutum ya siya abu ₦10, maimako ya sai da shi ₦15, sai ya ce wai ₦20 da ya sai da shi. Kaga daga gida ne wannan, ba gwamnati ba suka yi wannan ba. Amma in Allah da wannan 2025 gwamnati mu su mana sosoki duka abu. Ko boda za su buɗe mana ko za su bar shi haka ne, abinci dai ya zo kasa, kowa zai samu lafiya.
Ina Mustapha daga Kiyele Ibadan. Fata na dai Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma abubuwan da ya wuce ya shuɗe 2024, to shi wannan ya riga ya wuce. Muna fatan Allah ya sa ya canja mana mai kyau.
Kamar waɗanne irin matsaloli ne kake ganin sun dami mutane a shekara ta 2024 mai karewa?
To matsalolin da suka dame mu diyawa, ga sifiri, ga kayan abinci da sauransu. Mu dai muna neman sauƙi a wajen Allah, kuma gwamnatin namu su ma su duba su yi mana abu mai kyau.
Alhaji Mustapha Kingimin Gamdu. Wannan shekara fata muke yi Allah ya sa shugabannin mu su tashi su gyara kasan mu. Wannan abun addu'a za mu yi dukkan mu na ɗan Najeriya. Bun ya lalace, komi ba security da ɗaya, hanyoyi ba kyau, ya lalace, kowa yanzu ya tashi zuwa arewa, kwana 3 4 ba zuwa. Ya kamata gwamnati a gyara mana hanya kuma a kawo security kasan nan a zauna lafiya.
Sunana Hassana Sarauniyar BTA. Sabon shekara mai zuwa Allah ya sa mu shige ta lafiya farko kenan, kuma mu ga ƙarshen ta lahiya lau. Wato ni kuka na ga gwamnatin Najeriya, bata san da talaka ba. Lokacin da take neman talaka tana nan tana gudu, tana faɗuwa, tana dawowa, talaka sai ya sai da yancinsa. Mun yi wahala da jinin mu, mun yi wahala da ruwa, rana, iska. Mun kai tun ƙarfe 6 muna jiran akwatin zaɓe, har yanzu ni ban san abin da gwamnati ta yi ma talaka ba.
Ake ganin gwamnati na ƙoƙari ta samar da ruwan sha, ta samar da ilimi ga jama'a, ta samar da tsaro.
Tana iyakar nata ƙoƙari iri nata, ta shiga aljihu, ta kai Amurka, ta kai Germany. Makarantar gwamnati ma wanda aka ce ta gwamnati ne, mu talakoki sai mun biya mu yayan mu waɗansu takardu sannan su yi karatu.
Kowace shekara da irin fuskokin da take zuwa ga jama'a. Shekara ta 2024 da jama'a na kukan yunwa da rashin tsaro. Hassan Umar Tambo.